A yi za maka ta addu'a ba Allah ka haɗa kan shugabannin
Alhaji Garba, amma idan biri ya hau mumbari ana kallon huɗu ba ta zama wasa ai.
Ai biri zai wa huɗu ba, dan adam zai wa huɗu ba, ba dan uwansa biri zai wa ko?
To.
Biri ba shi ya san yaran biri ba, kai ina ruwanka Kabiru, in bira sun haɗu za su yi sallah ba ya ka ba su guri ba.
An ce idan ka bera yana rawa a kasuwa, tabbaci hakika ramin sana kusa, ka yarda da wannan tsari?
Kai biri zai maka limanci ne? Ko baya kusa ya san ya shirya. Ai kafa gudu aka yi dan ya tsere wa kyanwa ko? Kuma ka ga yana
Magana ce akan maganar Malam Nasir El Rufai, tsohon gwamnan jihar Kaduna.
To.
Ka yarda kenan duk abin da yake faɗi yana da hujja domin ka tabbata akan bera. Wannan al'amari haka ne?
In na tsaya sauraron wannan ai na ji kunya. In Najeriya fa yanzu ba ina ake ji a ce Allah kiyaye gaba irin abin da ya rufa yake yi. Kowa san abin lalura ce.
Ya ce akwai buƙatar Malam Nuhu Ribadu ya fito ya fayyace wa 'yan Najeriya batun shigo da guba mai haɗari.
Ai dama abin da Nuhu Ribadu yake jira da masoyan Nuhu Ribadu su gane kiyayya. Ai makiyin ka riga ka san ki ka huta da tashin hankali. Tsakanin ɗan adam da maciji ai tanadin ba iri ɗaya bane. Maciji yana tanadin cizo, ɗan adam yana tanadin sanda, ko ba haka bane?
Amma Alhaji Garba, kar ka manta dariyar baki ba ta hana zuciya mai kunci zub da hawaye a cikin duhu ayi.
Ai tun da an san ma yan rufaye makiyan Malam Nuhu ne, duk ɗan Najeriya ya ga ko mai yan rufaye faɗa ji yake da kunnensa. Da bai faɗa ba ai.
Ana tsammanin alhinin wannan ibtila'i da ya faru a jihar Kano zai tsaye da komai, sai ga ku an hango ku kuna bidiri birede a ƙaramar hukumar ka a garin ka na Dawakin Kudu da sunan kuna karɓar wata 'yan jam'iyya.
To ai ita gobara ba sa mata rana ba, amma taron mu an sa masa rana. Ka gani tun kafin rana wannan gobara muka sa ranar taron mu ko? Kuma shi a rayuwa ta duniya A kullum kakan yi wannan magana, ni kuma kullum nakan faɗa nakan ƙara faɗa cewa Allah ne yake da maganin kaddara, kuma mutuwa ba ta hana suna, suna baya hana mutuwa.
Ƙarfin ƙaddarar bai kai ku ɗaga ba sai wata rana?
Duk lokacin da aka ce da kai wani abu ya faru na rashin daɗi mai daɗi ko bai kamata a ce za a bar shi ba.
Za ku ji cewa Garba Kore ya bayyana ɗauke da saƙon jaje bisa ibtila'in balahirar baƙar gobarar kasuwar Singa da ta faru a jihar Kano. Wanda wannan saƙo ne na shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu, abin da ya ce ya bada umarnin samo salsala asalin masifar da ta faru. Kafin daga bisani taimako ya sauko ba tare da an ɗaga ƙoƙo ba.
To muna jajanta mutanen kasuwanmu sun ga masu saye da sayarwa musamman ɓangaren abinci wadda suka gamu da ara da waƙiya ta gobara, wadda wannan gobara ta cinye ɗimbin dukiya mai tarin yawa. Muna roƙon Allah ya mayar da dukiyar da aka rasa. Sannan muna godiya ta musamman ga mai girma shugaban ƙasa Tinubu, ya ce a binkita dalilin wannan gobara don a yi maganinsa zuwa gaba, ya taɓa abin ya ci gaba da faruwa kuma a ƙididdige abin da aka rasa. Akwai yiwuwar shugaban ƙasa zai ba da gudunmawa mai kyau, zai kawo ɗauki akan wannan masifa da ta faru a jihar Kano. Muna ƙara jajanta 'yan kasuwanmu, muna ƙara godewa shi shugaban ƙasa da ya kallaci wannan gobara, yi magana, yi kuma fatan alkhairi, ya ce Allah ya kiyaye gaba, muna gode masa. Wannan al'amari ne mai girma. Mai girma shugaban jam'iyya Nantawi da mai girma Abdullahi Umar Ganduje sun je sun yi jaje wadda kasuwar ta cika ta batse kamar a ɗau Ganduje a goya, cewa ake sai baba baba. Muna godiya, Allah ji kan iyaye. Nantawi ya sha addu'a, mai girma shugaban a jam'iyya tsoho Abdullahi Umar Ganduje shi ma ya sha addu'a. An tara mutane an yi abin da ya kamata na addu'a, kuma muna fatan alkhairi ga wannan mutane, Allah ya kiyaye gaba. Su kuma wannan shugabanni namu muna ƙara gode musu, Allah ya saka musu da alkhairi yadda suke ba dare ba rana akan hidimar al'umma na wannan ƙasa. Au daɗi au rashin daɗi suna kan hanya suna jajanta an abin murna suna murna suna kawo gudunmawarsu. Wannan shine siyasa, wannan shine shugabanci. Kuma muna godiya ta musamman gare su tun daga kan shugaban ƙasa zuwa shi kan Tawi mai girma Abdullahi Umar Ganduje, Allah ya saka musu da alkhairi a irin wannan ɗauki da suka kawo mana na jaje, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amma an ce ruwan sama a lokacin nema, hazo a lokacin biyan buƙata. Ba ka tsammanin kawai wannan bincike ko da an gano musabbabin haka al'amarin zai bi ruwa ya kare?
Shi Bahaushe baya raina mai sannu, mai sannu ma mutum ne yanzu Bahaushe. Duk wanda ya ganka kana cikin wani hali ya ce wani sannu ya jiki, in masifa ce ta same ka ya ce Allah ya kiyaye gaba, in rashi kai ya ce Allah ji kare, Allah ba da haƙuri, in ba ka da lafiya ya duba ka, ba arzikin da ya fi wannan abin farin ciki ya taya ka murna, abin bakin ciki ya taya ka bakin ciki. Wannan shugabanni namu ko me za a gaya musu, musamman shi Abdullahi Umar Ganduje da yake aikin sa kenan shine jaje, shine ta'aziyya, shine ɗaurin aure, baya raina nasa, baya raina mutanen gari, bai raina kowa ba. Bai kamata kuma a samu a waye gari mutane sun raina shi ba, za a raina shi ba.
To amma Alhaji Garba, idan wata ya haske menene matsayin taurari?
Sai su koma baya, dan sarki ya buɗe fuska ai ko? Idan sarki ya buɗe fuska talaka ba sai ya rufe tasa ba, babba ya zo guri na wani zancen.
Abin da ya bada mamaki, ana tsammanin alhinin wannan ibtila'i da ya faru a jihar Kano zai tsaye da komai, sai ga ku an hango ku kuna bidiri birede a ƙaramar hukumar ka a garin ka na Dawakin Kudu da sunan kuna karɓar wata 'yan jam'iyya.
To ai ita gobara ba sa mata rana ba, amma taron mu an sa masa rana. Ka gani tun kafin rana wannan gobara muka sa ranar taron mu ko? Kuma shi a rayuwa ta duniya A kullum kakan yi wannan magana, ni kuma kullum nakan faɗa, nakan ƙara faɗa cewa Allah ne yake da maganin kaddara, kuma mutuwa ba ta hana suna, suna baya hana mutuwa.
Ƙarfin ƙaddarar bai kai ku ɗaga ba sai wata rana.
Duk lokacin da aka ce da kai wani abu ya faru na rashin daɗi mai daɗi ko bai kamata a ce za a bar shi ba. Ai ba biki aka yi na furede ba, a'a, yan jam'iyya ne a karamar hukumar Dawakin Kudu sama da mutum 4,000 yan Kwankwasiya da suka dawo APC. Wannan taro da muka ga shugaban karamar hukumar Dawakin Kudu, ga shi nan Tawi, ga shi mai gidan ruwa Mustapha Bala, ga Abdullahi Umar Ganduje, su Murtala su Lagaro, su mai girma Sanata Barau, da duk wani babba da kake ji waye wannan. Duk mun taru a wannan guri a karamar hukumar Dawakin Kudu, an yi taro lafiya, an gama lafiya. Muna godiya ta musamman ga shi mai girma nan Tawi da shi mai girma Abdullahi Umar Ganduje yadda suka halarci wannan local government, da su kuma shugaban karamar hukuma wato yan Kwankwasiya gaba ɗayansu da suka dawo. Wannan biki ya yi daɗi, yanzu a Dawakin Kudu ba matsala ba ƙofa, kan mu ya haɗu.
Alhaji Garba, tambaye ka.
Dawaki yamma. Eh, bismillah Kabiru.
Wayo yana iya hana kaddara faruwa?
Ba zai hana kaddara faruwa ba, haka kuma duk wani rashin kirki da kirki ba zai hana kaddara faruwa ba.
Kai kana kallon da karɓe-karɓen yan Kwankwasiya kuke kallon za ku yi nasarar APC a ƙasa da Kano kenan?
Ai mu mun daɗe da yin nasara, daga ranar ma aka ce za a dawo cikin mu har aka ce an dawo, ai mun gama yin nasara Kabiru. Ai bari ka ji Kabiru, ai wannan ya samu ya fi wannan ya asara riba. Duk duniyar da ka samu riba ake nema. APC ta ci riba, mun karɓi gwamna, mun karɓi ciyamomi, gobe za mu bikin karɓar gwamna a garin Kano. Mai girma nan Tawi ya kawo ziyara, ya jefa tsuntsu biyu da dutse ɗaya, ya je sun ga yayi jaje, ya je Dawakin Kudu ya karɓi yan Kwankwasiya. Sakamakon Mustapha Bala ne chief of staff a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, kuma yake an mutunta mu. Nan Tawi muna godiya, Ganduje muna godiya, da duk shugabannin nan da suka zo gaba ɗaya ba wani ba ma gode masa. Kuma mu abin da muke
Alhaji Garba, kar ka manta ruwa kyauta ne, amma mutum sai ya je da gugansa.
Ko kyauta ne sai kana da rabo. Eh, sai kana da rabo, ba haka kawai zaka sha ruwa ba sai in rabanka ne. An ba rabanka bane ko kanshin sa ba za ka je ba za ka gan shi ba.
To ba ka tsammanin ku gama karɓe-karɓe ba shine alamun cin nasara a tafiyar kowane irin zaɓe ba?
Baka ga al'amarin Allah ba, a arewa ake noma sai mun rasa wata ruwa wata 6 ko? Amma a Lagos sai kaga kullum ana ruwa ba noma, ina ruwan Allah. Mu abin da muke so mu gaya maka Kabiru.
Na'am.
Arzikin ya karu dole masoyi ya farin ciki. Arzikin APC ya karu. Jam'iyyar APC a Najeriya ta ci gaba. Kuma duk abin da muke kallo muna gode wa Allah, Allah shi sa yake kara mana. Ni'ima an Allah ya maka ka gode, kara maka bai yi Kabiru. Mu masu godiya ne.
Alhaji Garba, ya sunan kankara a rana?
Kankara sunanta kankara. To ai tana na kankarar ta ko tana rana za ka zauna a kai ne, kai ka isa ka zauna a
Za ka aje ta yanda kake tsammanin ka je ka dawo ka same ta yanda ka aje ta?
A ai ko haka ka zuba mata ido za ta lalace. Duk duniya ba abin da ba shi da ƙarshe, babu shi a
To wannan karɓa karɓa da kuke, kada fa a waye gari a jefa ƙuri'a fanko ba komai.
Ita kwa ƙuri'a, ita yawan ƙuri'a shine cin zaɓe. Mu ba za mu raina karɓar da muke yi ba. Wanda muke karɓa suna jin daɗi, mu da muke karɓa muna jin daɗi.
To ka san kiraye kiraye nisa ana ta kiran Malam Ibrahim Shekarau, musamman kai ma kana fata ya shigo APC.
In Allah yadda.
To ai akwai raddi mai zafi.
To ya ce mai?
Ya ce APC ADC duk ɗan wane ɗan ƙane a kai kasuwa, yana nan a cikin jam'iyyarsa ta PDP.
Babu komai, zai huce zai dawo. Ai kira muke yi ko? Ai shi mai rarrashi baya daga kara. Mu da muke so Malam Ibrahim Shekarau ya da APC, mutuncinsa a nan zai fi tsira. Ba muna kiransa ya da APC ba ne dan kawai mai dariya mai tafi. A'a, yana da amfani a gurinmu, muna da amfani a gurinsa.
Alhaji Garba, girman gida ko nutsuwar zuciya wanne ne ke sa a yi bacci a cikin nutsuwa?
Ai lokaci ne yake sa a yi bacci. Inda lokacin baccin ka yi ka gaba kai ba to bala'i ne ko wani abu ne ya taso maka.
Ina magana fa da bacci ne cikin nutsuwa, girman gida ko nutsuwar zuciya.
Ayo bacci ko da lokacin ya zo maka ai nutsuwa ce. Baka gama kurkuku ana yi ba? Akwai ne kai kurkuku da yin nutsuwa ne Kabiru? Ai ba laifi ne ya faɗi matsayinsa ba. Mu kuma ba laifi ne mu roƙe shi ba. Muna addu'a yana yi ko? Shi
Wato kun dai dage da karo karo kuke neman nasara Alhaji Garba.
Ai da karo karo giwa tafi kowa. Mu ma da karo karo za mu rada makiya, kuma ko gobe makiya sun san mun dara sa a Najeriya. Ba abin da za su kai ido sai kallo Najeriya sai ta nan Kabiru.
To a nan kuma gwamnatin tarayya ta zaɓi jihar Kano don gwajin noman dabino daga Saudiya. Ya ka kalli wannan tsari?
Abin da yake faruwa an samo irin dabino a ƙasar Saudiya mai saurin yaya. Iri ne na zamani wanda kuma duniya ta yarda Afirka dukkan Afirka ba inda ake ƙaunar annan Muhammadu da ƙasar maka irin jihar Kano. Shi kansa shugaban ƙasa da aka samu wannan abu ya ce to ai Kano ne Larabawan Afirka, Kano ne. A je Kano a gwada wannan iri a samu wannan iri.
Amma Alhaji Garban tambaye ka.
Kuma Kano ne muka fi ko ina cin dabino. Da azumi ya zo zaka ga muna Taraba dabino gida gida, muna cin kaya, ana shan ruwa muna taunawa. Kabiru, mun san girman dabino kamar yadda muka san girman kowane irin abinci a Najeriya.
Alhaji Garban tambaye ka.
Eh, bismillah.
Idan kura ta ce za ta yi azumi, wa take so ya da?
Wanda ta raina.
Eh.
Eh, wanda ta raina. Eh, ko wanda take ganin sawawa ko?
To ba ka zamanin wannan kalamai naku da alƙawura naku eh kawai a baka ne.
A to me laifin an yi furucin?
Alkhairi ne, ni na sha gaya maka ka dinga girmama alkhairi. In aka yi maka albishir na alkhairi ya fara maka albishir mummuna. Ko ba haka bane, Kabiru?
To amma idan makaho ya ce a yi mafarki, me ya gani?
Ana man shi mai gani ne a mafarki. Da idansa da ba idansa zai gani a mafarki abin da ya gani. Shi mafarki ba sako bane, ba lamarin Allah bane mafarki. Da mummuna da kyakkyawa an kai shi ba sai kai addu'a ɓangare ya waye ka jira.
To a nan kuma gwamnan jihar Kano, gwamna Abba, ya ce da ikon Allah zai kawo ƙarshen rigimar masarautar jihar Kano. Kai wa kake tsammanin za a ba, kuma in an bada wa kake kallon zai haƙura?
Wannan shine amfanin haɗin kai da na ta roƙo a bayan Allah ya haɗa kawunan, kuma Allah ya haɗa kawunan mu. Kabiru.
Na'am.
Jihar Kano fa in ba mutanen shaidan ba ba yawan fitinanne. A jihar Kano mun samu jituwa, mun samu haɗin kai da Kwankwasiya da APC. Mutanen gidan Ganduje da mutanen Abba gida gida. Don mai hankali yana farin ciki. Ai faɗa ya ƙare, in ba wawa ba ko ma baka ci ba wani zai kara ce zai rigima da wani. Komai an haɗe, ba yi za maka ta addu'a ba Allah ka haɗa kan shugabannin.
Alhaji Garba, amma idan biri ya hau mumbari ana kallon huɗu ba ta zama wasa ai.
Ai biri zai wa huɗu ba, dan adam zai wa huɗu ba, dan uwansa biri zai wa ko?
To fa.
To kuma biri ba shi ya san yaran biri ba, kai ina ruwanka Kabiru, in bira sun haɗu za su yi sallah ba ya ka ba su guri ba.
An ce idan ka bera yana rawa a kasuwa tabbaci hakika ramin sana kusa, ka yarda da wannan tsari?
Eh, ko baya kusa ya san ya shirya. Ai kafa gudu aka yi dan ya tsere wa kyanwa ko?
Magana ce akan maganar Malam Nasir El Rufai, tsohon gwamnan jihar Kaduna.
To.
Ka yadda kenan duk abin da yake faɗi yana da hujja domin ka tabbata akan bera. Wannan al'amari haka ne?
In na tsaya sauraron wannan ai na ji kunya. In Najeriya fa yanzu ba inda ake ji a ce Allah kiyaye gaba irin abin da ya rufa yake yi. Kowa
ya ce akwai buƙatar Malam Nuhu Ribadu ya fito ya fayyace wa 'yan Najeriya batun shigo da guba mai haɗari.
Ai dama abin da Nuhu Ribadu yake jira da masoyan Nuhu Ribadu su gane kiyayya. Ai makiyin ka riga ka san ki ka huta da tashin hankali. Tsakanin ɗan adam da maciji ai tanadin ba iri ɗaya bane. Maciji yana tanadin cizo, ɗan adam yana tanadin sanda, ko ba haka bane?
Amma da Garba, kar ka manta dariyar baki ba ta hana zuciya mai kunci zub da hawaye a cikin duhu ayi.
Ai tun da an san ma yan Rufa'i makiyan Malam Nuhu ne, duk ɗan Najeriya ya ga ko mai yan Rufa'i ya faɗa ji yake da kunnensa. Da bai faɗa ba ai. Ai ya ce abokin
Alhaji Garba, akwai abin mamaki fa.
Me abin mamaki a ciki?
Wanda ya ɗauki zakar kura me ya kamata ya yi?
Abin mamaki ya kai wanda suka munafunci annabi suna tare da shi suna ƙulla mar munafunci. Ai babban abin mamaki a duniya kafirin da ya zauna da manzon Allah bai shure ba. Shi ne abin mamaki, Kabiru. Eh, ga babban asara.
Alhaji Garba, ba ka tsammanin yana da hujjoji a ƙasa?
In ma bai da su ai zai iya faɗa tun da ba a cikin hayyacinsa yake ba. Duk abin da ya lalubo ya ba zai yi. Ai abokin mutuwa yake nema. Malam Nuhu Ribadu ko Allah ya riga ya masa tsarki ya tsare shi. Shi da kansa ya gaya duniya Malam Nuhu Ribadu mai gaskiya ne. A baya abin da yake faɗa kenan.
Alhaji Garba, kai ne irin abin da kendir ke jin haushin duhu ko?
Kaga ba fa Nuhu ne yana ana yi murna ba. Kaga wannan abu ne da bai kamata ma mu ta surutu a kai ba. Ka shiga 'yan Najeriya nan. Ai lokaci alƙali kuma ita ƙarya ai ba ta yaya ta gama hirmanta na huda ta ƙare. Da abin da ya rufa zai ya ta yi kar ya daina yayi.
To daga faɗin gaskiya dai an ce gwamnan Kano ya soke Buba Galadima daga shugaban hukumar gudanarwa na jami'ar Poli da ke Kano.
To wannan ai ba labari bane. Har wani abin labari ne wannan?
Daga faɗin gaskiya kuma sai a soke mutum a mukaminsa?
A ai in ka bar mutum ka bar shi har kayansa. Wannan bayan Allah baya ƙaunar gwamnan Kano yanzu ko?
Daga gaya masa gaskiya, Alhaji Garba.
Sun ce gwamnan Kano ba da kirki, su suke da kirki. To ba yanzu riƙe kayan su ba, shi ma ya riƙe nasa?
Kai ka goyi bayan wannan kama karyas?
Ai ba Haushe ya ce kare ba ni dukan ka ba ni baka tuwo na ko? Eh, zai ka gama haushin ka can ka karata haushin banza.
To da me za a rufe saboda lokaci na baba?
Muna ƙara kira ga 'yan Najeriya su ci gaba da addu'a kan tabbatar da tsaro a Najeriya.